Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels, shirin da ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnonin jihohin ƙasar nan sun nuna goyon bayansu ga matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na janye tallafin man fetur. Gwamnonin sun bayyana haka ne a sa'ilin wata ganawa da suka yi da shugaban ƙasar a ranar Laraba. Wata sanarwar da ta fito ta hannun daraktan yaɗa labaran fadar shugaban ƙasar, Abiodun Oladojaye, ta ce gwamnonin sun riƙa yin jawabi ɗaya bayan ɗaya a sa'ilin ganawar, inda suka riƙa yaba wa shugaban ƙasar akan matakin da ya ɗauka. Gwamnonin, waɗanda suka je fadar bisa jagorancin shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Kwara, Abdulrahman Abdulrazak, sun ce za su yi aiki tare da shugaban ƙasar wajen ganin an magance matsalolin da cire ko janye tallafin ka iya haifarwa. Shugaba Bola Tinubu shine ya sanar da ƙarshen tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Maris ga watan Mayu, sa'ilin da ya sha rantsuwar kama aiki. Ya ce gwamnati za ta karkatar da kuɗaɗen tallafin zuwa ga wasu bangarori na ci gaban ƙasa. Sai dai ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar nan sun nuna adawa da lamarin, inda suka yi yunƙurin shiga yajin aiki, amma daga bisani aka cimma matsaya bayan jerin tattaunawa tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadagon. To nan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci Majalisar Tattalin Arzikin ƙasar nan da ta bullo da hanyoyin da gwamnati za ta bi wajen ragewa al'ummar ƙasar nan raɗaɗin cire ko janye tallafin man fetur. Shugaban ƙasar ya ba da umarnin ga majalisar, wacce mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ke jagoranta, ne a sa'ilin da ya karɓi bakuncin manyan dillalan man fetur da suka kai masa ziyara a fadar shugaban ƙasa a ranar Laraba. Ganawar tasu ta zuwa ne a yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da takaici da kuma fama da ninkuwar farashin man fiye da ninki biyu sakamakon janye tallafin da shugaban ƙasar ya yi. Da yake ƙarin haske akan ganawar shugaban ƙasar, wato ganawar shugaban ƙasar da dillalan man fetur, gwamna Dapo Abiodun na jihar Ogun ya ce dillalan man sun jaddada goyon bayansu ga matakin da shugaban ya ɗauka na soke tallafin mai da ke laƙumewa Najeriya tiriliyoyin nerori, wato da ke laƙumewa Najeriya naira tiriliyan 4. Dillalan man sun bayyana cewa janye tallafin zai tayar da komaɗar asusun kuɗaɗen shiga da ake rabawa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi. To nan ma ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa da Depot and Petroleum Product Marketers Association of Nigeria, ko DAPMAN, ta yi alkawarin samar da manyan motocin bas guda 100 domin tallafawa yunkurin gwamnati na cire tallafin man fetur. Da take magana bayan ganawarsu da shugaba Bola Ahmed Tinubu a ranar Laraba, shugabar ƙungiyar Dame Winifred Akpani ta ce suna goyon bayan matakin gwamnatin na janye tallafin 100%. Akpani ta ce motocin ƙirar gida ne kuma masu amfani da iskar gas a maimakon fetur. Janye tallafin mai ba yana nufin tsawwala farashinsa ko kuma rage yawansa a tsakanin 'yan Najeriya ba, a cewar ta. Magana ce ta yin abin da ya dace game da tallafi a harkokin man fetur. Tun da fari gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun shirya tsunduma yajin aikin gama gari, amma daga baya suka janye bayan sun gana da shugaban ƙasa. Majalisar Wakilan ƙasar nan mai barin gado ta amince da ƙudurin dokar da za ta haramta tare da hukunta duk malamin da aka samu da laifin cin zarafi ko yin lalata da ɗalibai a kwalejoji da jami'o'in ƙasar nan. Tun a shekarar 2020 Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin mai taken The Prevention, Prohibition and Redressal of Sexual Harassment in Tertiary Educational Institutions Bill, amma ƙunshe da tanade-tanade daban-daban. Shugaban kwamitin Majalisar Dattawan akan harkokin shari'a, Sanata Opeyemi Bamidele, ya ce taron gamayyar 'yan majalisar ya haɗe kan tanade-tanaden guda biyu kafin da ya gabatar da rahotonsa a zauren majalisar a ranar Laraba. A cikin tanadin dokar akwai matakin daƙile yunƙurin aikata lalata da kuma cin zarafi na jinsi a dukkanin matakin karatu na gaba da firamare a Najeriya. Mataki na gaba kuma shine miƙa kundin dokar ga shugaba Bola Tinubu domin ya sanya mata hannu kafin ta zama doka a ƙasar nan. Kuma sai batun tsaro, inda wato sai batun dambarwar a Majalisar Dattawa A wata majalisar ta daban, rundunar 'yan sandan ƙasar nan reshen jihar Nasarawa ta rufe majalisar dokokin jihar domin gudun rikici bayan da aka samu ɓangarori biyu na 'yan majalisar da ke adawa da juna. A ranar Talata ɓangare ɗaya ya zaɓi Daniel Ogazi a matsayin kakakin majalisar, a yayin da ɗaya tsagin suka zaɓi Ibrahim Balarabe. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Ramhan Namsel ya shaidawa gidan rediyon tarayya na Najeriya cewa kwamishinan 'yan sanda Mai Yaƙi Baba shine ya ba da umarnin rufe majalisar bayan tattaunawa da sauran masana tsaro. Ba za a bar kowane ɓangare ya shiga majalisar ba har sai ƙura ta lafa, a cewarsa. An tsara cewa za a rantsar da sabuwar majalisar ta bakwai a ranar Talata, amma aka ɗage zaman sakamakon rikici. To nan ma rundunar sojin saman Najeriya ta yi bayani akan harin da ta kai akan 'yan ta'addar da ke jihar Nasarawa, wanda ake zarginta da halaka fararen hula guda 39 a watan Janairun shekarar da muke ciki. Wata wasiƙa da rundunar sojin saman ta aike wa ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch mai ɗauke da sa hannun Air Commodore Dung Pwajok a madadin shugaban rundunar sojin saman, ta tabbatar da cewar ita bata kai hare-hare ba sai da ta samu gamsassun bayanan sirri da ke tabbatar da inda 'yan ta'addan suke, kamar yadda ta kai a ranar 24 ga watan Janairun shekarar da muke ciki, sakamakon haɗin kai da sauran hukumomin tsaro da ke aiki a jihar ta Nasarawa suka bata. Wasiƙar ta ce rundunar ta ƙaddamar da tattara bayanan sirri akan wasu 'yan ta'adda da ke ɓoye a dajin da ke ƙaramar hukumar Doma, a yayin da bincike ya nuna yadda 'yan ta'addan ke zirga-zirga da kuma shirin kai hari a ƙauyukan da ke yankin. Rundunar ta ce hotunan bayanan sirrin da suka tattara sun yi nuni da yadda 'yan ta'addar ke ci gaba da zirga-zirga a kan babura da inda suka ɓuya a dajin, da kuma yadda wata mota da ke ɗauke da makamai ta je gurin a cikin dare, abin da ya nuna yadda 'yan ta'addar da ke ɓoye a dajin suka fito zuwa gurin motar. Sanarwar ta ce bayan nazari akan bayanan sirrin da aka tattara ya tabbatar da cewa ita wannan motar ta zama abin da ya dace a kai wa hari kamar yadda dokokin aikinsu ya tanadar. Rundunar ta ce ita da sauran rundunonin sojan Najeriya na gudanar da ayyukansu ne ba tare da kaucewa ka'ida ba ko kuma take haƙƙin bil'adama. Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta zargi sojojin saman ne da kai hari wanda ya halaka fararen hula 39 a ƙaramar hukumar Doma ta jihar Nasarawa. To nan ma a daidai lokacin da Majalisar Dattawan ƙasar nan ke haramar kammala aikinta, sai gashi ta amince da wata muhimmiyar doka da za ta yi ƙoƙarin sauya rayuwar tsaffin 'yan sanda, domin kuma majalisar ta amince da a maida tsaffin 'yan sanda a ƙarƙashin hukumar fansho ta 'yan sanda a maimakon hukumar fansho ta ƙasa PENCOM. Wannan ƙudurin doka ya bayyana yadda tsarin fanshon na 'yan sandan Najeriya yake fama a ƙarƙashin tsarin bayar da gudunmawar fansho ta ƙasa ta PENCOM, wanda ya nuna cewa ana da buƙatar kafa hukuma ta musamman ta 'yan sanda kamar yadda sauran hukumomin tsaro suke da nasu hukumomin fanshon. Sanata Elisha Abbo shi ne ya fara kawo ƙudurin neman a sauya wa 'yan sanda tsarin fansho a zauren majalisar dattawar. Ya ƙara da cewa muƙamin kwamishinan 'yan sanda ɗaya ne da na babban sakatare a ma'aikatar gwamnati, amma kuɗin fanshonsa a wata bai wuce naira 75,000 ba idan aka kwatanta da sauran 'yan uwansa na hukumomin tsaro da ke karɓar naira miliyan 1 ko ma fiye. Shi ya sa ya nemi a kafa hukumar fansho ta 'yan sanda domin a riƙa kula da su bayan sun ajiye aiki. Wannan ƙudurin doka dai ya samu karɓuwa a majalisar dattawa, duk da cewa an kwashe lokaci mai tsawo ana kai ruwa rana a kansa, abin da Sanata Dauda Haliru Jika, shugaban kwamitin kula da harkokin 'yan sanda, ya ce sun ɗauki dogon lokaci ne domin zurfafa bincike akan hukumomi irin na masu kayan sarki da kuma tantance irin matsalolin da ka iya tasowa bayan an kafa hukumar. To a nan kuma Sanata Ali Ndume ya ce Shugaba Tinubu da kansa ya buƙace shi da ya jagoranci yaƙin neman zaɓen Sanata Godswill Akpabio a takarar shugabancin Majalisar Dattawa ta 10. Shugaban ƙasa ya shaida min cewa Sanata Akpabio ne ɗan takararsa kuma ya kamata na jagoranci yaƙin neman zaɓensa, a cewar Ndume a wata hirar da ya yi da tashar talabijin ta Channels. Sanatan mai wakiltar Borno ta Kudu ya kuma bayyana ƙwarin gwiwar cewa shugaban ƙasa ba zai sauya matsayinsa akan shugabancin Majalisar Dattawa ta 10 ba. A cewar Ndume, wanda ya yi shekaru 20 a Majalisar Dokokin ƙasar nan, daga cikin zaɓaɓɓun sanatoci 109 a majalisar, 75 ne suka nuna goyon bayansu ga Akpabio. A yanzu haka muna da sanatoci 75 kuma duk alamun nasara na tare da mu. Muna da goyon bayan jam'iyya da shugaban ƙasa da kuma mafi mahimmanci goyon bayan akasarin sanatoci kuma sun sanya hannu na amincewa da tsarinmu, a cewarsa. A watan Mayu ne jam'iyyar APC ta ware wasu manyan mukamai guda huɗu na Majalisar Dattawa ta 10 tare da bayyana zaɓaɓɓun 'yan majalisar da take so su riƙe su. Tsarin shiyya-shiyyar da ake yi shi ne kamar haka. Ndume ya bayyana cewa duk da cewa ana iya samun waɗanda za su sauya ra'ayi dab da ƙarshe, amma ina da ƙwarin gwiwa cewa ba na son na kasance mai yin gaba gaɗi saboda mutane na iya sauya ra'ayinsu, amma ɗan takararmu shine mafi nagarta. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta ɓullo da wani sabon tsari na masaukai a Madina, inda ta umarci maniyyata da su shafe kwanaki 5 kacal a Madina su koma Makka bayan da suka ziyarci masallacin Annabi da sauran wurare masu tsarki a biranen biyu masu tsarki. Mataimakin daraktan yaɗa labarai na hukumar, Alhaji Musa Ubandawaki, shi ne ya ba da umarnin a cikin wata sanarwa, inda ya ce manufar ta fara aiki nan take tun daga ranar 8 ga watan Yunin shekarar 2023 da muke ciki. A cewar sa, an ɗauki matakin ne domin kaucewa cunkoson alhazan Najeriya a Madina. Sabuwar dokar za ta tilasta wa maniyyata Madina komawa Makka bayan kwanaki 5 a birni mafi tsarki da za ta fara aiki daga ranar Alhamis 8 ga watan Yuni. Sabuwar manufar ta zama wajibi ne biyo bayan korafin cunkoson alhazan Najeriya a birnin Madina. Yana da kyau a sani cewa a karon farko cikin dogon lokaci, NAHCON ta baiwa alhazan Najeriya 100% damar zuwa Madina a matakin farko ko kuma kafin Arfa. Sanin kowa ne cewa alhazan Najeriya na zaune ne a unguwar Markaziya ta musamman a sa'ilin zamansu a Madina, matakin da ya sha yabawa matuƙa. Ubandawaki ya ƙara da cewa idan ana son a ɗore da manufofin, to dole ne a rage adadin kwanakin mahajjata a Madina. Jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati sun kama wasu tagwaye da wasu mutane 26 a bisa zarginsu da yin damfara ta intanet a Calabar, babban birnin jihar Cross River. A cewar wata sanarwa da aka fitar a ranar Alhamis, wato a ranar Alhamis ɗin nan, an kama waɗanda ake zargin ne a ranar Talata 6 ga watan Yuni, biyo bayan sahihan bayanan sirri da ke alakanta su da zargin damfara a intanet. Sauran mutanen 26 da ake zargin sun hada da Takwan Emmanuel da Kelvin Onedo da Evans Edwin da David Osoji da Osang Tony da Confidence Oblige da Uche Chinedu da Gabriel Kanong da Ojon Victor da Ephraim Ikechukwu da Shadrack Mfon. Sauran sun hada da Godswill Omini da Walter Offa da Godswill Iti da Moses Shah da Prince Uba da Anyi Basi da David Disi da Peter Silas da Christian Uche da Chidindu Ofoji da Kelvin Anyanwu da Anthony Ojoni da Samuel Disi da Gideon Joseph da kuma Ezekiel Francis. Sanarwar ta bayyana cewa waɗanda ake zargin sun ƙware wajen damfara, wasu kuma sun aikata zamba a cikin aminci. Abubuwan da aka kwato daga gare su sun hada da wayoyin hannu da kwamfutoci da motoci biyar da sauransu. EFCC ta ce tana nan ba da daɗewa ba za ta gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu. To nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ƙungiyar dillalan man fetur ta IPMAN ta ce tana da ƙarfin ikon iya rage kuɗin man fetur.
Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar ma adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za su buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda ƙungiyar dalalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta ce tana da ƙarfin ikon rage kuɗin man fetur da ya yi tashin gwauron zabo a gidajen mai a faɗin tarayyar ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar ta IPMAN na ƙasa, Chinedu Okoronkwo, shine ya bayyana hakan ga manema labarai a wani taron manema labarai da ya yi a Abuja a ranar Laraba. Okoronkwo ya bayyana cewa mambobinsu suna goyon bayan cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, kuma suna da ƙwarin gwiwar cewa hakan zai buɗe ƙofa ga masu zuba jari a harkar. Shugaban na IPMAN ya kuma bayyana ƙwarin gwiwar cewa ƙungiyar na da ƙarfin iko wajen rage farashin man fetur da zarar sun fara shigo da shi daga waje da kansu. Tinubu a jawabinsa na farko a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar da muke ciki ya bayyana cewa an yi bankwana da biyan tallafin man fetur. Sanarwar ta haifar da firgici, inda hakan ya haifar da ƙarancin mai da hauhawar farashin man fetur. Bayan sanarwar shugaban ƙasar ne kamfanin mai na ƙasa NNPC ya sanar da ƙara farashin man fetur, wanda a yanzu ana sayar da shi a kan naira 500 kan kowace lita daga naira 540 kan kowace lita tun daga naira 185 a baya. Nan ma farashin man fetur da na diesel da iskar gas za su tashi a ƙasar Turkiyya tun daga daren Alhamis ɗin nan, kamar yadda jaridun ƙasar suka ruwaito. Rahotanni na cewa an samu ƙarin ne sakamakon ƙaruwar darajar dala akan kuɗin ƙasar na lira. Daga daren yau Alhamis ɗin nan farashin lita ɗaya ta mai zai ƙaru da lira 2 kwabo 70 akan farashin diesel, sai kuma na iskar gas da zai ƙaru da kwabbai 67. Hakan na nufin farashin man zai koma lira 23.99 a Istanbul, babban birnin kasuwancin ƙasar, da lira 24.35 a Ankara, babban birnin ƙasar. Farashin zai kai lira 24.38 a birnin Izmir. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban Uganda Yoweri Museveni ya ce ya kamu da cutar corona sakamakon ɗaya daga cikin gwaji uku da aka yi masa ya fito. Bayan da sakamakon ɗaya daga cikin gwaji uku da aka yi masa ya fito, Mr. Museveni, wanda ya yi wa ƙasar jawabi a ranar Laraba, ya ce ya fara jin alamun mura, abin da ya sa ya nemi a yi masa gwaji kenan. Babbar jami'a a ma'aikatar lafiyar ƙasar Diana Atwine ta ce shugaban ya kamu da mura mara tsanani, amma yana cikin ƙoshin lafiya kuma zai ci gaba da gudanar da ayyukansa. Ta ce zai ci gaba da bin dokokin kare kai daga cutar a yayin da yake aiwatar da aiki a ofishin nasa. A watan Fabrairun shekarar 2022, Uganda ta janye sauran dokokin yaƙi da annobar, ciki kuwa har da dokokin hana zirga-zirga mafiya tsauri a nahiyar Afirka. An shawarci miliyoyin mutane a arewacin Amurka da su riƙa sanya takunkumi idan za su fita sakamakon yanayin gurɓatacciyar iska da gobarar daji a Kanada ke haifarwa. A Alhamis ɗin nan birnin New York zai soma raba miliyoyin takunkumi kyauta. Gwamna Kathy Hochul ya yi gargaɗin a yi taka tsantsan saboda illar da wannan yanayi ke da shi ga lafiyar gaɓoɓin jiki. Kanada ma ta ce idan fita ta zama wajibi, to mutum ya sanya takunkumi. Gwamnatin ƙasar ta ce kusan mutane miliyan 100 a Amurka da Kanada yanzu haka ke shakar gurɓatacciyar iska. Akasarin hayaƙin da ya turnuƙe garuruwa na zuwa ne daga yankin Quebec, inda aka samu gobarar daji har sau 150. An tura ɗaruruwan ma'aikatan kwana-kwana na Kanada, wato Kanada, Domin taimakawa jami'an su rage ci gaba da yaduwar gobarar. Daga fannin wasanni kuma, N'Golo Kante ya sanya hannu akan yarjejeniya kaka uku da Ittihad ta ƙasar Saudiya, kamar yadda wata majiya ta sanar wa kamfanin dillancin labarai na AFP. Dan ƙwallon tawagar Faransa ya je ƙungiyar kwana ɗaya bayan da tsohon dan wasan Real Madrid Karim Benzema ya koma Al Ittihad din. Kante mai shekaru 32 ya je an auna ƙoshin lafiyarsa, daga baya ya sanya hannu akan kunshin yarjejeniyar, kamar yadda majiyar ta sanar da labarin cewa ba a ba ta izinin bayyana batun ɗaukar Kante ba. Kante, wanda ya bar Chelsea a kakan nan, ya lashe kofin duniya a shekarar 2018 a Rasha tare da tawagar ƙasar Faransa, kuma a halin yanzu yana fama da raunin da ya yi jinyar watanni 6. Majiyar bata fayyace kan kuɗin da Kante ya amince da kunshin yarjejeniyar buga gasar ƙwallon ta Saudiya ba. Ranar Talata Al Ittihad ta sanar da ɗaukar Benzema mai shekaru 35 shi ma akan kwantiragin kaka uku bayan da yarjejeniyar ta ƙare a bana da Real Madrid. Benzema da Kante da kyaftin ɗin Argentina Lionel Messi na cikin 'yan ƙwallo 10 da Saudiya ta tsara ɗauka domin bugawa a gasar ta maular ƙasar. A nan kuma, mai tsaron baya a Koriya ta Kudu Kim Min-jae mai shekaru 26 na gab da daidaitawa da Manchester United a kwantiragin shekaru 5 daga Napoli, in ji Nicolo Schira. Amma Newcastle na iya haifar da cikas a cinikin, inda yanzu haka take tattaunawa da Kim, wanda sai an biya fam miliyan 42 a kansa kafin kungiyarsa ta sake shi a bisa yarjejeniyar da yake kai da za ta soma aiki tun daga ranar 1 ga watan Yuli, in ji jaridar Sun. Aston Villa ta kwaɗaitu da ɗan wasan Manchester United da Ingila Harry Maguire mai shekaru 30 a wannan kaka, in ji jaridar Football Insider. Villa ta kuma gabatar da tayin akan ɗan wasan Villarreal da Spaniya Pau Torres mai shekaru 26, in ji jaridar Mirror. Bayern Munich bata cire rai akan iya jan hankalin ɗan wasan Tottenham da Ingila Harry Kane ba mai shekaru 29, duk da cewa magana ta yi ƙarfi a tsakaninsa da Real Madrid, in ji jaridar Athletic. Manchester City na shirin gabatar da tayi akan ɗan wasan RB Leipzig ɗan asalin ƙasar Croatia Josko Gvardiol mai shekaru 21, ji jaridar 90 Minutes, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.